Dai an yi shi ne domin bikin cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A gefe guda kuma na taron, shugaban Vladimir Putin na Rasha ya jinjina tare da yabawa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un kan matakin ƙasar na tura dakarunta domin taimakawa a yaƙin da yake da Ukraine.
I want to point out that your soldiers fought courageously and heroically.
Putin kenan yake cewa ina son shaida maka sojojinka sun fafata da kuma aiki tukuru ba tare da gajiyawa ba. Ina son shaida maka ba za mu taɓa manta da sadaukarwar da sojojin da iyalansu suka yi mana ba a wannan yaƙi da muke yi. A madadin al'ummar Rasha, ina miƙa godiya gare ka kan gudunmawar da ka bamu a yaƙin da muke da masu aƙidar 'yan Nazi. Shugabannin biyu sun shafe sama da sa'a 2.5 a tattaunawar da suka yi, to amma alamu sun nuna suna da abubuwa da dama da suke son tattaunawa a kai. Jami'an hukumar tsaro ta Koriya ta Arewa kuwa sun yi amanna an tura sojoji akalla 15,000 zuwa Rashan domin yaƙi da Ukraine, ana kuma shirin aiki ƙarin wasu. Sannan akalla sojin Koriya ta Arewar 2,000 aka kashe a can. A nashi ɓangaren, shugaba Kim dai ya tabbatar wa Mr. Putin zai yi iya ƙarfin shi domin taimakawa Rasha ta kowace fuska. Sai dai kuma yayin da ake shirin tattaunawar zaman lafiya a yaƙin Rasha da Ukraine, Mr. Kim din ya san cewa alakar da ke tsakanin su na da iyaka. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kenan ya karɓi goron gayyatar da Beijing ta aike masa domin amfani da damar wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin Koriya ta Arewa da shugaba Xi Jinping na China, da hakan zai ba da damar samun ƙarin tallafin tattalin arziki ga Koriya ta Arewar.
To gaida Badriya Tijjani Kalarawi. Da kuma bari mu nufi Najeriya, inda aka buɗe wani taron koli na ƙasashen yammacin Afirka da na Sahel kan matsalar tsaro da ta'addabi yankin. Taron, wadda cibiyar yaƙi da ta'addanci na ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro tare da haɗin gwiwar hukumar kula da ƙungiyar ECOWAS suka shirya, zai mai da hankali ne kan yadda za a haɗa kai wajen kawar da ƙungiyoyin ta'addanci da ƙarfafa tsaron yankin. Aisha Aliyu Jafar ta halarci taron, ga kuma wato rahoton da ta haɗa mana.
Taron, wanda za a shafe kwanaki 2 ana yi, ya haɗa jami'ai daga ƙasashen ECOWAS har ma da wakilan wasu ƙasashen da suka fice daga ECOWAS ɗin kuma suka haɗa ƙawancen ƙasashen AES domin tattauna yadda za a magance matsalar ayyukan 'yan ta'adda. Muhammad Badaru Abubakar shine ministan tsaron Najeriya.
Babban abin da aka mai da hankali a yanzu shine aiki tare. In ga yanzu Nijar suna nasu daban, mu muna namu daban, sai su faɗo nan su yi tsiya su koma Nijar ko su koma Chadi. To amma in muka haɗu gaba ɗaya muna ganin su, muna ganin abin da suke, za mu aiki tare, za su ga yadda suke bi da inda ake shiga domin a yi maganin su. Matsalolin nan muna gani za a samu sauƙi idan ya zama na bayanai na sirrin da ake samu na 'yan ta'addan kowa yana sanar da shi ECOWAS da Sahel. Kamar yadda gani, kusan duka ƙasoshin suna nan. Niger ma sun turo wakili a wannan taro, kuma muna fata mu ci gaba da aiki tare da su. Haka kuma za mu ci gaba da magana da Mali da Burkina Faso su ma don a haɗu.
Leonardo Santos Simao shine mai wakiltar Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Yammacin Afirka da Sahel, ya kuma ce akwai buƙatar haɗa kan ƙasashen, ganin cewa rarrabuwar kan da ake da shi na rage wa ƙasashen ƙarfin ɗaukar matakin gaggawa akan matsalar tsaro.
According to the 2025 Global Terrorism Index,
A cewar alƙaluman ta'addanci na duniya na 2025, Afirka ta Yamma da yankin Sahel ne suka fi kowane yanki fama da matsalar a 2024, inda adadin waɗanda abin ya shafa ya ƙaru a kan na 2023. A cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da matsalar ta'addanci, ƙasashe biyar na yankinmu. Kuma ƙaruwar ba wai kawai a adadin waɗanda abin ya shafa ba ne, har da girman hare-haren sakamakon ƙara haɗa kai da suke yi da kuma faɗaɗa ayyukansu.
The operational reach.
Daga ɓangaren ƙungiyar ta ECOWAS ma, na tattauna da Ambasada Musa Nuhu, jakadan Najeriya na dindindin a ECOWAS.
A halin yanzu a duniya an ittifaƙin cewa shi yankin Sahel yau yana ɗaya daga cikin inda ake ta samun matsala ta ta'addanci, kuma muna da maƙwabtaka da waɗannan ƙasashe sosai. So da haka aka ce dole za a zauna a tattauna ba wai ECOWAS kaɗai ba, a duk wasu masu ruwa da tsaki kamar ita African Union da kuma sauran partners da suke da ruwa da tsaki kan wannan matsala ta tsaro, a zo a tattauna a ga me ya kamata a yi, saboda abin da ake so a ga yanzu, ya za mu haɗa kai gaba ɗaya.
A yayin Da ake ci gaba da samun karuwar ayyukan ta'addanci a yankin, alƙalman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar na nuna cewa akalla yara 1,300 ne suka shiga ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasashe huɗu a shekarar 2024, yayin da aka ci zarafin mutane fiye da 400 ta hanyar lalata, aka kuma kulle makarantu 14,000, inda kuma ake ganin duk da dabarun da akan samar a irin waɗannan tarukan, matsaloli kamar na rashin isassun kuɗi da kuma rarrabuwar kai na hana shawo kan matsalar. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Tare yau dai muna kan batun matsalar rashin tsaron ne, amma yanzu a jamhuriyar Nijar, inda wani sojan ƙasar ya rasa ransa yayin da wasu huɗu kuma suka jikata a wani hari da aka kai da sanyin safiyar jiya Talata a yankin Agadas. Harin da ya shafi jami'an sintiri na Adarbi Sanat da kuma sansanin Abalama da ke da alhakin tabbatar da tsaron aikin gine-ginen hanyar Agadas zuwa Tanut. Ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ne ya tabbatar da faruwar lamarin yayin da ya ziyarci asibitin yankin da ake kula da waɗanda abin ya shafa, wanda ya shaidawa manema labarai cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar jiya Talata. Abin takaici, in ji gwamnan, an samu asarar ran jami'i ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar da kuma wasu huɗu da suka samu raunuka. Uku daga cikinsu da suka ziyarta sun duba halin da suke ciki da kuma mutum ɗaya da ya samu munanan raunuka a lokacin ziyarar ake masa tiyata. Gwamnan ya kuma ƙara da bayyana cewa dangane da maharan an kashe biyu daga cikinsu, sannan kuma ana jinyar ɗaya da ya jikkata a asibitin. Gwamnan ya ce dakarun tsaron sun daƙile harin kuma an kwato kayan aikin da suka hada da akalla FM guda uku, AK-47 masu dama da kuma RPG da na'urorin sadarwa. Matsalar tsaro ba ta yi kamari ba a jihar Agadez kamar sauran jihohin ƙasar guda huɗu irin su Difa, Maraɗi, Tawa da kuma Tillabéri. Sai dai duk da hakan wasu manyan al'amura da dama sun faru a cikin 'yan watannin nan da suka haɗa da sace kaltoman mulkin Bilma a watan Yunin 2024. Ta hakan kuma a watan Maris cikin wannan shekara an kai wani mummunan hari da ya yi sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar 11 a Eka da Malam, da kuma sace wasu 'yan Nijar biyu 'yan asalin tarayyar Turai a Agadas a watan Janairu da kuma Afrilu. A ƙarshen watan da ya gabata, kwamitin zaman lafiya da tsaro na jihar Agadas ya yi gargaɗin sake dawowar rashin tsaro tare da yin kira da a haɗa kai da juna. Kwamitin ya ba da rahoton wasu abubuwan da ke damun al'ummar yankin irin su kisan gilla, fataucin miyagun ƙwayoyi, rikice-rikicen filaye da ƙaruwar laifuffuka a cikin birane. Wannan halin ya sanya ayar tambaya kan duk ƙoƙarin da yankin ya yi a tsawon shekaru 15 na tabbatar da zaman lafiyarsa, in ji sanarwar ƙarshe ta taron kwamitin, wanda ya nuni da wani gagarumin sauyi na tsaro wanda ke nuna yadda ayyukan ƙungiyoyin masu aikata laifuka ke ƙaruwa cikin garuruwa, inda suke gudanar da ayyukan da dabaru daidai da matsin lambar da suke fuskanta daga jami'an tsaro. Sai da kuma ana nuna farin ciki game da sakamakon da dakarun tsaron ƙasar suka cimma akan ƙungiyoyi masu aikata laifuka da kuma 'yan fashi da makami, tare da yin kira da ƙara sanya ido. Sun buƙaci masu ruwa da tsaki na yankin da su ƙarfafa haɗin gwiwarsu da hukumomin tsaro, musamman ta hanyar inganta rahotanni da bayar da rahoton masu aikata laifuffuka.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabata muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu je ƙasar Kamaru, amma kafin nan bari mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda shaidu suka ce an samu ƙarin hare-haren bama-bamai da Isra'ila.